Saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilu, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu warware jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yesu, dan Inyamuri Hausawa, nake jagorantar shirin. To a kowane Durba din akwai yarinya na mai suna guda goma ba bakwai. Kana iya kiranta Fati Silili, kana iya kiranta Ciba Kiba, kana iya kiranta Mai Foundation. Idan ka gan dama zai ka iya kiranta Amarya. Amma Hausawa ya ce ba zai ka ji mutuwan sarki. Me na magana kana kallo ni? Kana sata kallo ni da wusi a idonka, kana yi wani kallo haka.
Me yasa an saci kallon ka? Gaskiya in wani saci kallon ka? Ka ji da shi.
To ka fada musu sunanka.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar kullum sunana Fatima Idris Abdullahi Fatishwa Nasarawa. A gefe guda kuna iya kira na da 'yar hannun daman yayanta, wato Shamsuddin Yahaya Sani.
Ai, da zai yi iri abu da zai ce ihu, sai na tuna akwai baki.
Kar ka firgita mu.
A'a, to wai a misali, abu kisa abu da ya sa zai yi maka ne ya sauri, zai ce ihuhu, saboda ai Fati Silili, dole mutum, dole a ce da kani ya baba. Dole mutum ko ya ki ko ya so zai ce mun baba wallahi. A cikin sunan mutum dole sai an kira Abdullahi din. Ka gama kewaye kewaye ka dawo, me yasa baka sa Gangare a cikin sunan
ki? To amma shi Abdullahi ai ba shi bane cikon sunan. Cikon sunan shine 'yar hannun daman yayanta.
Eh, ko ba hannun dama ba?
Din yaya.
Eh, hannun daman yayanta.
To da ka yi ka.
Me yasa baki ce sunana Fati Silili Gangare dai? Kai.
Zan ma daina faɗin Abdullahi.
Ka daina, idan ba ka tsoro ba, zai mu je wurin mama ai, zai ka amsa query wallahi.
To mu je gurin mama.
Mama na, mama wayo. Kai, yau na ji dumame fa. Allah saka ma mama da gida aljanna.
Dama kwaɗayi ka zai yi.
Eh, na ji. Don yaro ya je kwaɗayi wurin maman shi. Mene a wurin? Menene a wurin?
Da zan ma ɓoye ɗumamen ne, to da yake.
Allah sarki, Fati Silili, bari in bari ya kare hakuri.
To alhamdulillah.
Ranar Durba da ya wuce, Talata da ya wuce, mutane suna ta magana, suna maka ta'aziyya ne rasuwan wannan kani da ya yi. To Allah ji kanshi ko? To Fati Silili, kamar yadda mun sani, kuma masu kallo da saurare sun sani, a kowane Durba din ai ba ma ci mu kadai ko? Muna iya bakin kokari mu gayyata baki a cikin shirin.
Wannan gaskiya ne.
To a yau din ma ba mu yi kasa a kai ba.
Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Ba mu yi kasa a gwiwa ba ko?
Gurin gayyato musu baƙi.
Wannan aiki ne IB Bawa din. To ba mu yi kasa a gwiwa ba, Allah ya ba mu ikon wato karban bakuncin wasu daga cikin, zai ka iya ce matasa?
Eh, to matasa ne mana.
A'a. Hannunka mai sanda dai, ka duba da kyau. A'a, ka duba da kyau.
Ta ɓangaren hagu na dai ba zan ce matashi ba.
Eh, ta daman ka fa?
Ta ɓangaren dama na zan iya cewa matashiya.
To Allah ba mu iko ga wato karban bakuncin wasu daga cikin wanda suna tare da wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam tun lokacin da aka fara har zuwa yau. To amma yanzu Fati Silili, da ina zai mu fara? Na ji an ce Arrijalu. To amma mu fara da, amma fa ina respect. Da mu fara da dama ne ko mu yi hagu?
Eh, to gaskiya dai mu fara ta dama.
Mu fara ta dama? To na ki, zai ka yi mun wayo. Bari mu fara da namiji dai. Kai tsaye zai mu so.
Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma daga inda.
To alhamdulillah, sunana Abdulmajid Halliru Malumfashi, daga nan cikin garin Kaduna.
Me yasa koyon Malumfashi wannan kuna yawan kuku? Akwai wani abokina Urubatu Abdul Aziz Urugotu. Shi ma daga yi magana sai ka ce Malumfashi, Malumfashi.
Yayana ne Urwata Abdulaziz.
Eh, to ni kuma abokina ne. To ka ce mu yaya.
Ga kuma su IB Bawa, shi ma Malumfashi.
Shi wancan Kabir shi in ka kalla IB Bawa zai ki ga ai kama Ibo Ibo.
A'a, bai kama da Ibo ba.
A'a, in ji wi.
Bai kama da Ibo.
Saboda ya yi scattering nashi ne a nan, an yanka nan, shi yasa.
A, bai kama da ya shi fa.
To a hannun hagu akwai wata ya budurwa, ko mata ne ko budurwa ne?
Matashiya, matashiya.
Yar matashiya ne ko? Wanda Ba zai mu cika ku da surutu ba, ki fada ma masu kallo da saurare cikakken sunanki.
Barka dai masu kallo da saurare, sunana Rabi'a Abdulmalik Yusuf.
Sunanki?
Daga nan
Ba dai Abdulmalik namu nan ba?
Na gida?
Saboda shi fari ne, ke na ga ka yi baki.
A ni ma akasi aka samu.
Akasi?
Akasi aka samu.
Akasi aka samu.
Eh.
Kin yi to ko dan wana ne ni da ke na ga kala mu kusa iri ɗaya ne.
Gaskiya ni ma ni na ga alama.
Kaman kumbo, kaman katanta.
A'a, ni daga wani kabilan daban nake.
Ke ba Igbo ba ne?
A'a, ni ba Igbo.
Ana haka ai.
Ita ma silili ce, ba irin ka ba.
Wannan yar lukutu na ne.
A'a, no, ba da kyau.
Wannan yar lukutu na ne, ba iri ka ba ne. Wato ke kana so ki samu wato mahaukata kenan.
A na samu ai, a gidan nan ma na samu.
Wane ne? Wane ne a gida na wanda a duniya akwai wanda ya kai ka silili ne?
In fara lissafawa?
Eh, lissafa mun.
Mutum na farko shine Ishaq.
Isaac.
Eh, babban edita ba?
Eh, ɗaya kenan.
Isaac. Akwai kuma yayana Shamsuddin Yahaya Sani.
Shi ma silili ne?
Shi ma.
To ina ka ajiye hasken waƙa?
Ni dai babu ruwana.
To wannan haka yake. Kin ce sunanka?
Rabi'a Abdulmalik.
Malama Rabi'a Abdulmalik. Bari in raga maka saboda kar na sauka kasa a ce zo nan, ina zo a ce ka yi silin kwado. Suna yana da daraja, to bari in bi a hankali, zai raga miki saboda suna din. To bari kai tsaye, bari mu je ga ke Rabi'a Abdulmalik Yusuf. Yusuf kuma yaro na ne. Allah ji kanshi da rahama.
Amin.
Malama Rabi'a, ga ki a cikin shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban, kuma kina ɗaya daga cikin wanda kina bibiyan wannan shiri tun lokaci da aka kirkira har zuwa yau. Gashi Allah ya sa tun kana turo saƙonni a cikin shirin, gashi Allah ya sa kana ɗaya daga cikin wanda zai a tattauna da ke kai tsaye a kafar sadarwa na DITV Alheri Radio. Malam Rabi, me ya jawo hankalinka kana sauraron wannan shirin?
To, abin da dai ya ja ra'ayina da farko shine a ƙasarmu Najeriya inda ta kasance yanzu, za ka ga ana bambance-bambance, wannan ya ce shi ƙabilan wane ne, shi bai son wannan ƙabilan. To yanayin yadda aka furta Najeriya ɗaya harshe daban ɗin, sai abin ya burge ni. Na kasance ina so na ga irin a Najeriya an kasance an haɗa kai, an zama mutum ɗaya, tunda kowa dai mutum dai halittan Allah ne. Bayan da za a ce wannan daban ne, wannan daban ne, har ta kai ga wani ya zo ya ce shi ba ɗan ƙabila kaza ba ne, so shi ba zai iya tarayya da ɗan ƙabila kaza ba. So abin da ya sa nake bin shirin kenan, ina son haɗin kai da kuma
zaman lafiya.
Zaman lafiya a cikin ƙasa. Gaskiya ne.
Ke wani kabila ne?
Ni Banufiya ce.
Ke Banufiya ne?
Gaskiya ne.
Wani Nufawa an ce kala-kala ne, wani a ciki?
Eh to, ka san akwai Nufawan Kogi, akwai na Bida, which is Niger, akwai kuma na Kwara State.
Ke Kwara State.
Na Kwara kuma ai ka san ba su da wasu yawa. To amma sun ɗan je sun zauna a Kogi, suna ɗan da ɗan yawa a Kogi.
To ke ta ina ce?
To amma ni ta Kogi State ce.
Ke ne Kubelaji kenan?
A'a.
Yan wasu Umafa?
Eh.
Wasu Umafa.
To wannan kafa ina maka barka da zuwa, duba da cewa a rubuce kai ba bako ba ne, amma a idonce kuma kai bako ne. To bari mu koma ga hannun dama kenan ko?
Hagu. A na hagu.
A'a. Wannan menene?
Hagu mana. Kai Kai da ina da kai kullum ina koya maka Hausa amma ina.
Hannun hagu. Amma dai ni babanka ne.
Eh, babana ne.
To particularly kafin mu je ga shi bako din, bari mu dan tattauna ni da ke akan wani matsalan da yana faruwa. Najeriya guda ɗaya ne, amma harshe daban.
Daban, ƙwarai da gaske.
Bakon namu Allah ya ba shi kokolo da basiru na fashin baki akan al'amuran yau da kullum. To haka ya sa muka gan ya dace ya shiga wannan shirin akan wani abubuwa da yana faruwa. Menene yana faruwa? Idan baki manta ba, matsalolin da ya faru a tsakanin kudu da arewa a baya, wanda abubuwan da yana faru a can inda suke. Hakan ya sa akwai wasu ƙungiyoyin da suna safaran kayan abinci da nama da shanu da sauransu, suka ce sun fara yajin aiki na baban tagen akan abubuwan da yana faruwa akan 'yan uwansu da suna safaran kayan abinci. To ana cikin wannan abu, su kuma wani mutanen kudu din sun fara tunanin fa cewa, jiya na gani a social media an yi posting goro, mutane sun ce a za a daina zuwa da goro arewa. Ba nan ba ma, wasu sun fara tunanin zai a yanke hulɗan kasuwanci tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu, musamman a ta ɓangaren petroleum.
So babban abun da zai mu tattauna a kai shine irin gwagwarmayan da shugabannin farko suka yi, yadda aka dinke Najeriya ya zamanto Najeriya guda ɗaya.
Zama ɗaya.
Wannan abun zai haifar da yaro mai ido?
Ba zai haifar ba.
Bari mu je ga bakon namu, ka yi mana fashin baki akan wannan abubuwan da yana faruwa.
Da suke faruwa.
To alhamdulillah, shi al'amari irin wannan in ya taso sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a baya mun bar abubuwa da yawa. Abubuwan da muka bari zamanin iyayenmu da kakanninmu, in ka lura zamanin irin su Sardauna, akwai su Sunday Awoniyi, akwai su Awolowo, akwai su Dr. Nnamdi Azikiwe. So in ka ɗauki wannan lokacin ka kawo shi a yanzu, sai ka ga idan da halin yin kai kuka ma sai kai.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce haka, da wayannan mutanen sun haɗa kansu ne suka yi gwagwarmaya har suka samo ma Najeriya 'yanci gaba ɗayansu. A lokacin da suka je neman 'yancin nan, ba a ce wannan Bayarabe ba ne, wannan Inyamuri ne, wannan Bahaushe ba ne, wannan Bafulatani ba ne. Gaba ɗaya aka ɗauka aka ba su 'yancin nan don saboda me yasa? Don saboda ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. To gradually gradually, ko da ke waɗansu abubuwa sukan taso wanda za su kawo to a sannu sannu waɗansu abubuwa sukan taso wanda za su kawo, za su shigo da waɗansu matsaloli.
Menene gradually ɗin nan?
A zamaninsu ba wai babu matsalar ba, ba wai ba a ganin wayannan abubuwan ba, amma saboda mutane ne da suke kishin al'ummarsu, al'ummarsu suke son ta zauna lafiya, al'ummarsu suke so ta samu yalwar arziki, al'ummarsu suke so su ga ta zauna tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Shi yasa a saman sai suka haɗa kansu. Don me? Don su tabbatar da al'ummar nan ta haɗa kanta. To yau in ka duba duka ba su. Rashin su ya jawo mun samu waɗansu waɗanda ba kishin ƙasar nan suke yi ba. Muna da shugabannin da ba kishin ƙasar suke ba, ba kishin al'ummar ƙasar suke yi ba. Idan ba rashin kishi ba, ba abin da zai kawo wannan abun ma ya taso har wani ɓangare ya ce shi ɓangare kaza ne, yana da kaza, zai kori wanda ke ɓangare kaza. Bayan tsarin mulkin da aka duba na ƙasar ya ba mu damar da ko ina muka ga dama mu je mu zauna. Kai duk inda ka ga dama a matsayin ka na Inyamuri je ka zauna. A Bayarabe duk inda ya ga dama a matsayin shi na Bayarabe bai ce ya zauna. Bahaushe ko Bafulatani duk inda ya ga dama a matsayin shi na Bafulatani ko Bahaushe ɗan Najeriya zai iya zuwa ya zauna. Sai bayan nan tsarin mulkin ma ya ƙara nuna mana cewa duk inda ka ka shekara guda ɗaya ma, shekara ɗaya cal in ka yi a gurin, tsarin mulki ya baka, constitution ya baka damar ka tsaya takara ma a gurin in kana iya.
Shekara ɗaya kawai.
Shekara ɗaya. Ka fahimci? To wannan abun sai mutanen mu suka ga, ya za a yi wane da ke guri kaza ya taso ya zo ya zama wane a guri na? To by the time muka fara sa mu kanmu waɗannan matsalolin, grudges ɗin suka fara tasowa, waɗannan nukurai ta fara tasowa, sai kuma Allah ya jeho mana siyasa. A zamanin soja duk babu wannan. Shi mai girma shugaban kasa da shi aka faɗa yaƙin basasa, da shi aka faɗa a fagen daga don saboda a ga ƙasar nan ta ƙara ɗinkewa. Bayan su Sardauna sun tafi, ana ganin za a samu wannan barakai, aka ƙara kawo suka tashi tsaye, yana da kakin soja ya tafi ta yaƙi, aka yaƙi har aka ƙara haɗewa.
To kai tsaye yaya kake ganin wannan matsalan da yana faruwa a cikin kwanakin nan na wannan yajin aikin abinci da aka ce ba zai kai shi kudu ba, su kuma yan kudu sun ce wasu abu nasu su ma suna zai su kafa dokan shigo da shi arewa.
Za ka arewa ba.
Me kake gani irin wannan abu zai haifar ma ƙasar Najeriya?
Mahanga abin da nake hangowa zai haifar shine waɗansu ne suke ƙoƙarin ƙasar nan ta rabe, ta dare. Waɗansu a cikin manya ko kuma gwamnatocinmu na ƙasar nan akwai wayanda suke da ruwa da tsaki, wayanda suke da sai, wayanda za su tashi su haɗa kan mutanen. To.
To suke da interest, suke da wani abu a zuciyarsu na ba su fatan alheri ga ƙasai. Kuma duk wanda ke a cikin shugabanci a ƙasar nan ya san akwai irin wannan matsalolin. Ba mu da dalilin da zai ce ba za mu ce ba za mu zauna da junanmu ba.
A baya kafin bullowa wannan abun, akwai wani yunkuri da yan kudanci suka yi na kirkira wani ƙungiya wanda yana ce mishi Omatoko. Sannan yan arewa suka yi kuma kirkiran wani abu su kuma wanda yana ce mishi Shege Ka Fasa. To wani suna ganin wannan abubuwan da yana faruwa a yanzu anya ba shi da dangantaka da wancan kirkiran kungiyoyi masu zaman kansu ɗin nan.
Ƙungiya ba ta isa ta raba ƙasa ba, ƙungiya ba ta isa ta kawo matsala ba, saboda ba ta da yau ƙungiya ma ba sai an ba ta rajista ba, sai an yi mata rajista. Idan aka ga dama da aka soke lasin ƙungiyoyin. Laifi na ga gwamnati, laifi na ga gwamnati. Abin da ya sa nake magaya ma cewa laifi na ga gwamnati shine, yau idan gwamnati ta ga dama kana nema ka kawo barazana, duk yadda za a yi da kai ta sani. Duk wanda gwamnati ke nema, duk wanda gwamnati ke nema don ta yi maganin wani abu, wallahi wallahi in dai ya wuce awa 24 ba a same shi ba ko ba a riƙe shi ba, to akwai matsala daga gwamnati.
Bari mu dawo ga irin matashiya wanda an gan jiya, an gan yau, kuma na ƙoƙarin ganin gobe ko. Bari mu taba ɓangaren Nufawa can ɓangaren, yanzu muka dawo sai mu dora daga mu dasa daga inda muka tsaya. Kina ganin kabila Nufawa kabila ne wanda Allah ya musu baiwa a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya, haka ne? To a matsayinki na Bekesiniya, ga ki ga a matsayinki na Benifiya, ga ki ga Bekesini, bai ce wani abu ba fa, kar ki ce zai hada fada, bai ce komai ba fa, bai ce ba, balle ya ce na ce. Amma wani guduma ne ku Nufawa kuke ba al'umman kasa na wurin gani an samu zama lafiya ne, musamman a cikin kabilun Najeriya?
Gaskiya muna ba da gudunmawa sosai, most especially ma a ce wurin zaman lafiya da haɗin kai. Za ka ga duk inda za a ce maka akwai tashin hankali, Banufe bai so ya je gurin. Although ana kiransu matsorata, amma gaskiya ba matsorata ba ne. Suna ƙoƙarin janye kansu ne sannan kuma su kiyaye abin da zai faru nan gaba. So suna da ba da gudunmawa sosai na ci gaban al'umma da kuma ko riƙe kowa a matsayin nasu. Bayan da za a yi ka ga a ce an yi abu kaza, ka ce kaga an ce an raba kan wane kaza da wane, sai dai a ce ni ban son haɗa kai da Banufe, amma shi kowa nashi ne, yana son zaman lafiya da kuma zama da mutane lafiya.
Amma da Katsinawa da Nufawa, su waye iyayen gidan wani?
A mu ne iyayen gidansu, don mu muka taimaka musu.
Saboda tun da na hada kuna gan kuna kallon kallon, wannan yana haka, wannan yana haka, bai sai to me ya kawo wannan kallon kallon tsakanin Nufawa da Katsinawa?
Mun taimaka musu ne, shine suke ganin kamar ba taimaka musu muka yi ba. So ba sa ma so mu ce mun taimaka musu, shine suka maidar da mu ai su ne mu ne bayin su. Alhalin fa ba bayin su ba ne.
Wasu ne bayi din?
Su ne bayi din, saboda mu muka taimaka musu da a ci su da yaƙi muka taimaka musu. Gaskiya ne. So ba sa so ana faɗa.
Okay. Ba ji abu da ta faɗa fa.
Kowa ya san gaskiya.
A'a, to kai sai ka faɗa kai ma ai.
Inda Banufe yake. Wannan kowa ya san da Banufe da Bahaɗeje da Bagobiri, duka wannan Bayan Katsinawa ne.
iyayen gidanku ne?
Dukansu wannan kowa ya sani.
To ina ganin Fati Silili ya kamata mu da karanta sakonnin masu kallo da saurare, saboda kamar yadda kun sani ba ma ci mu kadai, duba da cewa lokacin bai ishe mu ba, amma duk da haka zai mu gusura muku kuma ku faɗi albarkacin bakin ku. Kuma numban wayan da ana turo sako kawai shine 080919199 9 sai 2 a ƙarshen wannan tara din. 080919199 sai 9 sai 2 a ƙarshe. 080, bari yi da bature.
Ka yi da bature.
080 91 91 99 92. Na faɗa da bature, Fati Silili.
Wannan shine
Wannan shine numban da zai a turo saƙonni. Don haka Fati Silili, gare ki.
To saƙonmu na farko yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Kabiru Yalo mai kayan mashin a Sabon Fanteka. Ina muku fatan alkhairi tare da addu'o'in samun zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. To muna godiya Malam Kabiru Yalo.
Kabiru Yalo, mun gode. Yana da ƙoƙari fa.
A gaskiya don ko wani sati na kasancewa tare da
Haka duk shi ina yawan jin shi a shirye-shiryen gidan nan.
Salam, fatan alkhairi a gare ku, Inyamuri, Fati, ban gan ku a wajen biki ba. Jinjina gare ku tare da fatan kuna lafiya, sako daga Baban Gaji Officer, dan mutan Run About Kasuwan Barci.
To bikin waye? Na sai kana ji da Baban Gaje, ka yi aure ne?
Shi ne kawai ba mu sani ba, mu zo mun kwashi shinkafa ba.
To mun gode dai.
To Allah dai ya sanya alkhairi. Assalam, ina marankatakaf ma'aikatan gidan rediyo DITV tare da Alkhairi Rediyo. Daga Murtala Court Muri, Barnawa, Kaduna. Muna godiya Malam Murtala Muri.
Mala mulu tafa, muna godiya ko?
Wannan gaskiya ne. Assalam, barka da warhaka, da fatan kun yini lafiya. Sunana Hajara Abdullahi Shu'aibu, ana kira na Hajjo. Ina tare da ku a yaushe, da fatan ni ma wata ran zan shigo a yi fira da ni. Insha Allahu Malama Hajjo.
Hajjo? Ba dai Hajjo da na sani ba.
A'a, ba Hajjon da ka sani ba ne. Wannan Hajara ce, wancan kuma Aisha Hajjo.
Na doka Hajo Silili ne.
A'a, ba ita ba ce wannan. Hajjon ka zaka ce mun.
To Hajo na.
Salam, ina muku fatan alkhairi daga Mubarak Mai Caji, ƙofar gidan mai unguwa Mato a Dogoran Rigasa, Kaduna. Muna godiya Malam.
Mun gode Gwaram.
Gwaram.
A gurguje, Fati.
Salam shirin Najeriya ɗayar shi damban, sunana Ummi Tafoki daga Sabon Garin Tudun Wada. Ina muku fatan alkhairi. Muna godiya Malama Ummi.
To mun gode Tafoki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hadiza B Sani daga Tudun Wada, Kaduna. Ni ɗaya ce daga cikin masoya DITV tare da Alheri Radio. Da fatan za a yi mu rajista cikin masoyanku.
Ai ta riga ta shiga.
Tuntuni mun riga mun miki rajista.
Ka ɗauki na ƙarshe kawai.
Najeriya ɗaya harshe damban, suna ɗan Fulani mai ba fulawa ruwa a Riverside Swimming Pool. Da fatan al'umma suna jin wa'annan nasihu da ake musu.
To dan Fulani wanda baya wanke mashin kenan.
Ɗan Fulani. Wanda haka yake maka?
Ai ki bar sauran saƙonni saboda lokaci.
Za mu dakata saboda yanayin lokaci.
Masu kiran waya ma ku yi haƙuri don Allah, lokacin ba zai bari mu daman dokan waya ba, gashi yana ta ringing.
Gashi yana ta
Kai tsaye bari mu je gare ka a ƙarshe, ina son ka rufe mana da hanyar da zai a bi a daidaita a ƙasar nan a zauna lafiya.
To, alhamdulillah akwai hanyoyi da yawa. Hanyoyin su ne duk wayannan bangarori da kowai ba ake gani, kudu, arewa, kudu, south west, south east, south wane ne, gabas da yamma, abu ɗaya ne. Akwai shugabanni, akwai shugabanninmu na addini, akwai shugabanninmu na hukumomin gwamnati, jihohi, ƙananan hukumomi da tarayya, muna da shugabannin ƙasa, muna da 'yan majalisa. 'Yan majalisar mu gaskiya ba abin da suke yi mana, kawai zama kashe wando kawai suke yi. Saboda in ba dan majalisa, 'yan majalisar mu da sanatoci yawa, in ba 'yan majalisa da sanatoci suna zaman kashe wando ba, wannan abin bai tasowa a ce dan majalisa ko sanata su kasa tashi su tafi in group, su tafi su je duk inda abin da ya faru su ɗinke shi ba.
Gurguje zai ka yi shi.
To ba su da amfani a kujerun da suke zaune.
To Allah ya kyauta. Ta ɓangaren ki mene wani kira zai ka yi ma al'umma, musamman Nufawanku, da ganin cewa an samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya?
Abin da zan ce shine hanyoyin dai
Idan ni ne ke da Nufawa zan yi fa. Allah, idan ni ne ke.
Kawai ki bashi mamaki.
Saboda ki ba wannan mutum mamaki.
To in na ce zan yayi ba za ka ji ba.
Eh, amma masu kallo da saurari su je ai. Ba dan ne kina yi ba ai.
Ni ma ina ji saboda Umar fa ya koya mana.
Wannan gaskiya ne, ba damu, za mu yi magana wani.
To.
To ina al'umman Najeriya, abin da nake so na faɗa musu shine don Allah a yi haƙuri, sannan a koyi haƙuri da haɗin kai, don rarraba kan nan da ake yi, da za a ce wane ya kawo kaza, wannan ba zai kawo ba, duk mu muke shiga tashin hankali, most especially mu talakawa. Za ka ga su masu kuɗi ba su da tashin hankali, ko nawa aka gaya musu farashin abu za su siya. To mu hana shigowa da kayan da ake yi shi yake hana kayan shigowa da kaya, yana hana mutane mu kai kaya, sannan kuma hakan yakan sa farashin kaya su karu.
To Allah ya kyauta.
Wanda hakan kuma ba daidai ba.
Fati Silili, gare ka.
Babana.
Yau baban ya tashi kenan. Zai ka cuce ni kenan.
Ni ba ka sani ba. To, gaskiya ya kamata dai Mu tashi tsaye, addu'a mu riƙe ta, domin tashin hankali wallahi baya haifar da komai sai da na sani da kuma nadama, wanda kuma ba shi da amfani.
Wannan gaskiya ne. To, zai mu ba masu kiran waya haƙuri.
Haƙuri.
Gaskiya ni ma na so a ce mun buɗe layi, amma lokaci ba zai ba mu ba.
Mun ba da Ba mu dama ba.
Sannan da fatan bakinmu ranar Durba zai mu zo mu dora daga inda mu, saboda maudu'in nan ni na san mutane yadda na ga wuya yana kira na san
Yana da Maudu'in ya taɓa mutane
Ya taɓa mutane.
To muna ba ku haƙuri. A madadin Rankataka, shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har ƙasa, a madadin injiniyoyin da suka haɗa mu da ku, sai kuma bakin namu da suka samu ziyartar wannan zure a yau, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Muna bye bye.